Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ina so ki sani, so wani gaskiya ne kaɗai yake sawa mace ta yi ma mutum irin wannan abin da kuka yi min. A matsayin ki na wacce yake suna tsakani da Allah, an yi min tarko domin a ɓata min suna, a ci min mutunci a gari, amma kika yi uwa, kika yi makarɓiya, kika hana faruwar hakan. Kamar yadda ita ma Karima ta yi tsaye ta ce ba za a ci mutunci na ba. Saboda haka ina tabbatar miki da cewa wayannan hotunan akwai lauje cikin naɗi a tare da su. Domin ungulu ba ta jewar banza. Akwai abin da aka shirya akan wayannan hotunan. Kuma ina da yaƙini, ina da tabbaci Karima ba za ta iya min wannan cin mutuncin ba.
Daɗin cin alkairi wani Ba mai so baya
Malam Umar Hashim kenan. Lalle ka bani mamaki da wayannan kalaman naka. Ban yi zaton haka ba.
Ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Amma ina so ka san wani abu. Shi ɗanyen kasko baya kai ruwa banɗaki. Na barka lafiya.
Na yi ta ƙoƙarin tsaye da ke, amma kin ki tsayawa, Nana. Kuma sannan ina so ki min bayani, ina kika samu wannan hotunan da kike ikirarin cewa su ne shaidaki na lallai cewa Karima ba suna take tsakanin da Allah ba?
Tsananin son da nake maka shi yake sawa a lokuta da dama na kasa sarrafa zuciyata akan duk wani abu da zai shiga tsakanina da kai. Umar, ka ɗauki haka a matsayin karambani na maka.
Nana, ina so ki sarrafa zuciyarki a yanzu. Ki amsa min tambayar da ni miki.
Ka yi haƙuri, Umar. Karima ya kamata ka yi wa wannan tambayar, amma ba ni ba. Ka je ka tambaye ta menene a tsakaninta da Nazir da suka fita tare, da har suka ɗauki wa'yancan hotunan a tare. Ita ce wacce ta cancanta ta baka amsar wannan tambayar, amma ba ni ba.
Nazir,
Na'am, ranka ya daɗe.
Na kira ka ne ina so mu yi wata magana mai muhimmanci ni da kai. Kuma ina so ka ji tsoron Allah. Saboda idan ka ɓoye min, ba za ka ɓoye ma Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Haka ne ranka ya daɗe, ina jin ka.
Menene tsakaninka da Karima? Shin soyayya kuke yi ko kuwa? Sannan idan soyayya kuke yi, kana son ta tsakani da Allah, kuma ka tabbata tsakani da Allah aurenta za ka yi? Ka yi shiru, ko baka ji tambayoyin da na maka ba ne?
Wallahi ranka ya daɗe, ba komai tsakanina da ita.
Babu komai tsakaninka da ita. To ka ji tsoron Allah. Na san ka san menene tsakanina da ita ko? Ko baka sani ba?
Na sani ranka ya daɗe.
Za ka iya faɗa mu?
Ranka ya daɗe, kai da ita kuna son juna, kuma har magana aure ta shiga tsakaninka da ita.
Good. To amma menene ya kawo ka a cikin rayuwarta? Nazir, kada ka bari shi ya tasiri a cikin zuciyarka. Ka faɗa min gaskiyar lamari kawai.
Wallahi ranka ya daɗe, ba laifina ba ne.
Ina zuwa. Bari in na gama waya zan kira ka. Jika.
To ranka ya daɗe.
Hello, salamu alaikum.
Dan uwana, wai me yake faruwa ne ka zo duk kai wani zuru-zuru haka?
Malam Audu, akwai matsala.
To matsalan me? Gaya mun mana dan Allah.
To an yanka ba ta tashi.
A ba a yanka daidai ba. Ai baka taba ganin an yanka ta tashi ba. Wai me yake faruwa ne kake ta wani noke-noke? Da Allah ka gaya mun da Allah.
To Malam Umar Hashim ya gano duka makircin da muka kulla masa.
Jar uban nan. Amma ya aka yi gano?
Ni ma ban sani ba gaskiya.
Ranka ya daɗe, akwai matsala ne?
A'a. Babu wata matsala. Ba komai.
Amma ranka ya daɗe, ba haka muka saba ganin ka ba. Kai mutum ne mara damuwa, kuma ba ka damun mutane. Shi yasa idan damuwa ta same ka ake saurin gane ta akan fuskarka.
Baɗayaji. Babu abin da ke damuna. Inda akwai, zan faɗa muku.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ba wai gaddama muke maka ba. Kamar yadda Baɗayaji ya faɗa, tabbas akwai wani abu da yake damuka, sai dai kawai in ba ka son gaya mana. Kamar yadda kake shiga damuwa idan ka gan mu a cikin damuwa, mu ma idan ka shiga damuwa dole ne mu damu. Don haka ka yi wa girman Allah, ka duba girman Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
ka gaya mana me yake damunka.
To shikenan. Tunda kun takura, kun ce sai na faɗa muku. Kuma kun haɗa da girman Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da ke damuna. Kun ba komai ba ne ba illa akan maganar Karima da Nana.
Umar Hashim, na riga ka a zuci, ka riga ni a baki.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Ina jinki.
Ranka daɗe, bari mu ba ku guri ya sosai ku gana.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Nazir, ya naga kana zufa? Allah ya sa dai lafiya.
Wallahi wani ɗan jin daɗi ne, zazzaɓi nake.
Zazzaɓi? To ka sha magani kuwa?
Na sha, ana ta ma fara sauka.
To ya kamata dai ka je a yi ma allura.
To ina ruwanka? Ka tambaye shi ka ce zazzaɓi yake, ya ce maka zazzaɓi yake yi. Ka ce ya sha magani, ya ce maka ya sha magani. Ka ce ya je a yi masa allura, dan me za a yi masa allura? Kawai da ka ake allurar? Me ya dame ka? Me yasa mutane kun san harkar munafunci ne ba gaira ba dalili?
To ya zan ga mutum bai da lafiya kuma a ce ba zan gaya mai ya je a yi mai allura?
Kai ran nan da na ganka a cikin damuwa na tambaye ka me yake damun ka, ka gaya mun?
To amma kai ka taɓa ganin mai zazzaɓi yana yin zufa a jikinsa?
Waye ya faɗa maka? Ai zazzaɓin kala kala ne. In har da ciwon kai kuma ba.
Kan ma na fi ciwo.
Yawwa, yanzu na ji magana.
To Allah ya sauke.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masifa ta ciwon jinnu, baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla, in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo, a ma magani. Idan ba ga ciwo ba kuma, ka ɗauki wannan lambai ka kira ni, ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza, wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza, wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma, mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne, shi zai gai labarin da zai gai. Ku kaɗai kuka san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mai magani da yardar Allah.
Na jinnu ba ta baba.
Mai wuka ta yankan shakku, muna kiran al'umma. Da kayi sogon malam Tasiu sai ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da Ɗan Gado. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, kuma akwai na ture, kuma akwai na gado.
Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Za ga yawanci bai barin ɗaya mace ta yi armi. Wani kuma zai ta haddasa ta da tsakaninta da mijinta suna ta yawan samun saɓani haka har ya sa su rabu. Sannan kuma akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, ya fara samun ci gaba, sai wannan aljani ya zo ya ɓata mai kasuwanci. Sannan wani kuma yana zuba mai cuta a cikin jikinsa ne. Eh to ni yanda aiki na ya sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta cikin jiki kana jin ciwo ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Eh da izinin Allah kamun ka saki zaka ji wurin ya bar ciwo nan take. Haka ne lamarin yake, mutane sun sani. Albishirin ku mutanen Yamai da kewaye, yau gani a cikin garin ku. Na zo in gudanar da aiki na kamar yadda muka saba insha Allah. Sannan na zo muku da tsaraba ingantaccen magani na ƙarfin maza wanda ba sa iya biya ma iyalin su buƙata, to su zo ga magani an zo da shi majarraban wanda da izinin Allah za su ji daɗin sosai da sosai. Sannan ina masu ciwon sanyi wanda a ce sanyi ya kama su ko na 'ya'ya mata, to wannan maganin mun zo muku da shi, shi ma wanda za ku warke da izinin Allah. Idan kuna son ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambobinmu a cikin haka. Kamar kuma mutane da suke cikin Yaman ɗin, ina nan karce Tandigamai wajen TP da kazu daidai Zaina, akwai Zaina wurin ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah.
Ranka ya daɗe, wannan shine fayil ɗin kayayyakin da za a siyo.
To yayi, amma kin kai ma Hajara ta gani ko ba ki kai mata ba?
A'a ranka ya daɗe, cewa ne bari na fara kawo maka ka duba kafin.
To yayi, haka ake son aiki. Kina ƙoƙari sosai, kuma ina so ki ƙara dagewa akan aikin da yake yi. Karima.
Na'am ranka ya daɗe.
Dama ina son ganin ki. Saboda ina so in yi wata magana mai girma ni da ke. Menene tsakanin ki da Nazir?
Babu komai ranka ya daɗe.
Tabbas ina zargin wani abu tsakanin ki da shi.
Me kake zargi ranka ya daɗe? Bayan ka sani, ka san wace ce ni, kuma ka san abin da zan yi.
Ni ba wata doguwar magana nake so yi da ke ba. Tambayar ki ne kawai nake so ki amsa mu. To shikenan. Kana ina? Zo ofis, ina son ganin ka.
To ranka ya daɗe. Ina zuwa. To, ka warke ne?
To ina ruwanka ko ya warke ko bai warke ba?
To, mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya ba Malam Naziru lafiya.
Amin mai salati.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wani irin abu ne ya haɗa Karima da Umar Hashim har sai da ta kai ta kawo maka gane abin da yake damunsa?
Gaskiya baɗa yaji. Duk abin da ka ga ya sa Umar Hashim ya kasa ɓoye ɓacin ransa, to gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Ita mace haka take, ko da a gidanka take, wallahi sai ta dagula ma lissafi.
Ka gani fa tun kafin ta zo. Shin Tanimu, kai mai ka fahimta a lokacin da Baɗa Yaji ya ce mu ba su guri su gana?
Eto, gaskiya ni abin da na fahimta tun farkon shigowarta tana son za ta yi magana ita da shi ne. Amma kafin na yi magana sai na ji Baɗa Yaji ya ce mu ba su guri. Abin da na fahimta kaɗai kenan.
Amma fa an ce Nana ta zo.
Biri ya yi kama da mutum.
Tsakani da Allah ranka ya daɗe, ba zan ɓoye maka ba. Akwai makircin da aka ƙulla domin a shiga tsakaninka da Karima. Kuma hakan ya samo asali ne saboda gaskiya da riƙon amanar da kake da shi a cikin wannan ma'aikatar. Shi yasa aka yi amfani da hakan don a shiriritar da kai akan aikinka.
Nazir, ka tabbatar wannan shine gaskiya al'amari?
Wallahi ranka ya daɗe, gaskiya na faɗa maka. Kuma don Allah ina roƙon afuwarka akan haka. Insha Allah na maka alƙawari irin haka ba za ta sake faruwa ba.
Nazir, abin da nake so ka sani shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa a cikin Ali Imrana inda yake cewa idan kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko kuka bayyana, to haƙiƙa Allah fa ya sani, kuma ya san abin da yake cikin sammai da ƙasai. Don haka duk abin da mutum yake kullawa to Allah fa ya sani. Ko ka ɓoye ko baka ɓoye ba, Allah ya sani. Saboda haka tunda ka faɗa min gaskiya, ba na buƙatar ma in ji su wane ne suka ƙulla wannan bakin al'amarin. Ka je, na yafe maka, za ka yi tafiya.
Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Na gode ranka ya daɗe.
To, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana umarni da idan muka ga ɗan uwanmu a cikin baƙin ciki ko kuma damuwa, to ya kamata mu ma mu shiga cikin wannan lamarin domin mu tabbatar da me yake damunsa. Za mu shiga cikin damuwarsa ne domin mu gane abin da yake damunsa idan muna da dama. Amma idan ba mu da dama, sai mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wannan damuwar da yake ciki. Don haka kowa ka gan shi a cikin damuwa, sai kai ƙoƙari ka gaya wa sarki Allah domin ya fidda shi daga cikin wannan damuwar. Wannan ita ce ɗabi'a ta gari, ita ce ɗabi'a ta koyarwa ta Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi. Haka ne magana ka mai salati, wannan daidai ka faɗa mai salati.
To ni in baccin abin Malam Audu, ni ma haka na ga Nazir ɗin nan cikin wannan damuwar, warin na shiga maganar shi ko ba haka ba, amma shi Malam Audu yana ta hayaƙe min kamar da wani abu a ƙasa.
Gaskiya ne.
Eh, hello? Eh, ga nan zuwa. Da fatan dai an gama ɗura shinkafas. Yawwa, to bari in zo in ƙirga. Eh, ga nan, ga nan, yawwa. Yawwa, ai da su kwastomomin sai a musu abun nan su abun nan ba? Eh, haka ne.
Malam Audu rigima ne da shi. Yanzu nan kana kallo fa aiki ya ba da, amma ya zo nan ya shantake. Yana ta faman mai da mi.
Ƙwarai kuwa. Ana Audu rigima kenan.
In ce ko dai baka faɗi sunana ba.
Kaga, kai ta sunanka ma kake. To ba a zo nan ba. Sai manye ma baya buƙatar ma ya ci ko ma su wani ne. Kawai in tashi in fita ya yafe.
Yawwa.
Yanzu na ji magana da wuri kago an can munafukan suna ta bibiyan mu su ji wai me muke kukulla a ƙasa. Tun da wancan kira ganin fuskar su kamar allon sha.
Karima.
Na'am yallaɓai.
A gaskiya da na yi zargin ki akan abubuwan da suke faruwa. Amma a yanzu tun da gaskiya ta bayyana, wannan zargin na aje shi a gefe.
Na gode ranka ya daɗe, amma ba ta wannan hanyar ya bi da ni ba. Haɗa ni da Allah da manzansa cewa zan raka shi unguwa, shi yasa na yi haka.
Shikenan, amma abin da nake so da ki shine ki ringa kulawa, kina taka tsantsan da mutane. Saboda yau mutum ba shi da gadonka, amma yana da gadon labarinka, ko yana da gadon wani abu naka da zai je faɗa. Saboda haka ki kiyaye. Wannan ki je ki kai wa Hajara, saboda ita ce ya kamata ta fitar da kuɗin da za a je a yi wannan sayar da su.
To yallaɓai, na gode.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk Izzar So na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da nan, za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci na Alhikima. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Filato zan sake dawowa ni da kaina da izinin Allah a ranar 5 ga watan 6 zuwa ranar 15 ga watan 6, inda zan yi aiki na kwana 10. Dama ce a gare ku, ku zo ku karɓi magunguna a nan Rabbunallahu Plaza a nan Katako Junction. Inda daga cikin jihar Filato zan tafi jihar Kaduna cikin garin Saminaka ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 30 ga watan 6. Kenan zan yi aiki na kwana 10 a cikin garin Saminaka a nan Bauchi Road, daidai 730, kusa da Alhaji Hamisu Mai Mai. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da muka ba wa magani mu zama sanadin warakarsa. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita ka
Ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su, sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Welcome to a unique place where body and mind will find real solace. An ideal place for relaxation and escape from daily routines. Fully furnished air-conditioned rooms along with the utmost comfort of our guests. A sweet escape from a busy lifestyle. Luxury close to nature. Rayhan Hotels, Plot 27/28 of Zaria Road, Kano.
Yana ta bibiyan mu sai ya gano me muke kulla a ƙasa.
Haba Malam Audu, ka ƙyale shi, ta yaro ai kyau take ba ta ƙarko.
Yau shi ne magana da nake zance. Amin. A yanzu komai dai ya wuce.
Haka ya ce, kuma ka san shi mutum ne mai yafiya.
Alhamdulillah na
In ya faɗi abu to ya riga ya zauna. Abin da ya ce min kawai ya yafe min. In tashi in ce.
A
Nazir kenan. Ikon Allah.
Gangara kawai.
Dole ne. Bari in same Ya ba mu ƙari, ka san ai ba saki.
Eh, je ka, je ka. A kar ka saki na, kar ka daga kafa. Wallan na kar ka saurara da na yawwa muna nan walla ba za mu baza ba za mu daina ba wallahi. Ciwon nasara ka san baya karewa. Muna nan.
Ba ƙaramin daɗi na ji ba na wannan alfarmar da ke ban maka zauna wurin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zan yi alfahari da shi a rayuwata ta duniya. Kin san ita zuciya a koyaushe tana son mai kyautata mata.
Haka ne, amma ina son ka sani har yanzu arzikin manzo Allah kake ci.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma alfarma ce, ba damuwa.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka ofis ɗina?
Ranke daɗi. Zuwa ne in baki haƙuri.
Ba na buƙata. Na yi tsammanin kai mutumin kirki ne. Ashe mutumin banza ne kai. Ka haɗa ni da Allah da manzansa domin ka cutar da ni. Shi kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba. To Allah ya kuɓutar da ni, sai kuma me?
Ranke daɗi.
Dakata, ba na son jin komai daga gare ka. Saboda duk abin da zai fito daga bakinka ba abin alkhairi ba ne. Saboda haka, fitar min daga ofis. Fita na ce!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki ya daɗe, lafiya? Na sami ki cikin wannan yanayin haka?
Babu komai Zainab, kawai kaina ne yake ɗan min ciwo.
Ayya, sorry, Allah ya sauwaƙe.
Amin, na gode.
Dama maganar shinkafar Alhaji Shehu ne. Daga ofis ɗin Umar Hashim nake, ya sa hannu. An kammala ayyukan nasa.
Ma'aikata nawa ne suka yi aikin?
Ma'aikata, ƙananan ma'aikata guda 14 ne suka yi aikin shinkafarsa. Manyan ma'aikata kuma guda huɗu ne.
Tom shi kenan. Ki je wajen sojan ma'aiki ya rubuta miki sunayensu, ki kawo min. Kin san wannan personal aiki ne, ba aikin kamfani ba ne.
Na bar ki lafiya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Allah, ku zo ku taimake ni, ku zo ku taimake ni. Wayyo Allah. Ah, ah, oh, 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 oh.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali?
Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana ƙaranci, ba zai mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan Gidan Kaji, cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 ga watan 5 har zuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan ya yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Ni da ake kira Gambo Karmami. Wannan suna ba haye ba ne, dole sai an haɗa da tagwaye. Lakabin ɗan Borno kuwa inkiyata ce. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah domin shi ya gadar mana da shi. Wannan magani na HIV da nake sharhinsa a halin yanzu, da yardar Allah, duk irin kamun da ta yi wa mutum, in har suka yi amfani da maganin da nake sharhinsa a halin yanzu, cutar tana kasancewa tarihi a jikin mai ita. Wannan maganin muka tanadar musu ƙananan yara, muka sarrafa shi ya koma na ruwa domin su yi amfani da shi. Da gaggawa cutar za ta bar jininsu cikin hukuncin Allah. Ita kuwa cutar sikila, to da yardar Allah duk irin kamun da sikila ta yi wa mara lafiya mai ɗauke da ita, in har yi amfani da wannan kalar maganin, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Mun sauƙaƙa shi akan ₦5,000 kacal. Amma daga cikin masu fama da cutar sikilar, wani in muka karɓi jawabansa ko kuma muka karɓi ainihin maganganunsa, zai sha robar maganin sama da ɗaya cikin yardar Allah. Wannan cibiya ta Allah Mubaraka Traditional Medicine Center da ke garin Karmami tana da yara saƙo-saƙo da lunguna, amma daga cikin yaran da ta yaye, wasu idan suka fuskanci maganin da muke bayarwa na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabin maganin har su samu dama su yi ga midiya su ringa yaɗa shi suna cewa wannan magani na HIV ne ko kuma na sikila. To jama'a, ya cancanci ku gane maganin mu yana da launi-launi guda 41, har ma ɗanɗanonsa ya kasance guda 12. Sai mutum ya zo zai san haka. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV bai isa ya rabu da ita ba saboda ƙarfin jinyar a cikin jininsa. Amma sanin lokacin da mutum zai sha ya rabu da ita, sai mutum ya ziyarce mu ko kuma ya same mu a cikin guraren da muka ambata sannan zai sani. Alhaji Bakura na garin Borno, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Yadda ya mun wannan kyauta, to ni ma ina gode masa a har kullum. Domin jin daɗin maganin sikila da wa yaransa, ya sa ya bani wannan kyautar waya ta kai ₦900,000, shi yasa na fito nake godiya. Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange, layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
In dai wannan ne fa baka da matsala.
Je ka mana! Malam!
Ni ban da wani matsala da wurin Alhaji.
Idan na fusata ana samun matsala. Waye kai? Saboda ban taɓa ganin ka cikin gidan nan ba.
Eh, Allah ya taimake ki, ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo cikin gidan.
An maka bayani akan dokokin gidan?
A'a, ba wanda ya faɗa mu wani.
Me alaƙar ka da 'yata Fatima?
Kai wani irin daƙiƙin ƙauye ne? Bokon dare kai?
Duk wani motsi naku a cikin gidan nan babu wanda ban sani ba.
Wani kina za mu take cewa?
Ni za ka ce ƙarya ake maka?
A family crisis is a situation that marks a turning point in a family when things cease to go on unusual in the family as a result. Some certain situation are charged going on to the family.
Kin san mutumin ne da na kwarkwara mai wonin kuwa?
Ai ni ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba.
Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas.
Na tara ku ne saboda wannan mutumin.
Ba ni da haƙƙi. In a way of managing the crisis, family should plan and prepare for the properly before each new arrival of the chaos involving in something aspect shall be a danger. Ba ni da haƙƙi.
To fa in dai babu wanda ya shiga, sarƙa ta nema na rasa, tabbas sai ka ɗauka.
Sarƙa kuma?
Eh, to wa shiga ɗauka?
Tashi ka bar gidan nan.
Ya haƙuri.
Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan, na fi babu da gudu.
Ba ni da haƙƙi. Executive Producer Lawal Ahmad, Producer Abdullahi Tarore, and directed by Malam Aminu Asaraf, and assistant directed by Usain Lambadaya. Ba ni da haƙƙi. And watch the movie, the saga is about to begin.
Kai.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Kano Top TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 9 na dare.